Ni ina ganin mutanen Iran ya kamata su yi farin ciki, su yi murna, saboda ƙarshen Amurka da dabarunta ya ƙare akan Iran.
Kamar ya?
Alamomi ne na ya riga ya gaji. Kuma na ce yaƙin ya ƙare. In ka tuna, na sha faɗa.
Ka sha faɗa.
Saboda ni na dage akan bakana, kuma har yanzu ina nan akan bakana cewa wannan abun ba zai ɗore ba. Barazana duk da wadda duk yake tunanin zai yi akan Iran, Trump babu abin da bai ba. Kafin a yi yaƙi ya girki jiragen yaƙi waɗanda duniya ta mallake su ko Amerika ta mallaka, wanda ake ji da su. Amma ba su canja wa Iran tunani ba, ba su firgita Iran ba. Kaga yaƙin psychological war da nake faɗa, yaƙin kisan mummuke bai nasara ba. Propaganda ma ta kare. Kuma na ce yadda Hitler ya regretting, yadda Hitler ya da na sani, yadda propaganda ta ci Hitler daga ƙarshe bayan faduwar Nazi Germany a yaƙin duniya na biyu.
Haka shi.
Na faɗa a wannan majalisi cewa abin da zai zama shine ƙarshen Donald Trump kenan. Ai abin da ne da Bahaushe ke cewa idan tururuwa ta ɗauko lalacewa sai ta fara fuka-fukai. To Trump ya fara fuka-fukai, illa iyaka ganin fuka-fukan ne ba a yi, amma shi a jikinsa ya san tafiya yake da fuka-fukai a jikin shi.
Ya ce akwai wani wa'adi ko na wa'adi na lokaci da ya ɗaukar wa wannan yaƙin. Da haka ya ce yana da isasshen lokaci. Me yake nufi da wannan kalaman nasa?
Babu wani isasshen lokaci, ai kamar yadda ake cewa ya ɗauki wa'adi, wa'adi na me? Ai America bata cimma burinta ba. Kuma ya ce duk wasu abubuwa da yake tunani na cimma bukatu na kai tsaye, abin da ake kira strategic goals, yana ganin kamar cewa ya cimma burinsa. Ta ina? Idan muka ɗauki buƙatar Amurka guda ɗaya, wadda ita ce makasudin buƙata a wannan yaƙi, shine a ga cewa an dakatar da duk wani yunkuri da Iran take ta mallaki makamin kare dangi. Abinda mai kallon mu a yanzu kai tsaye da muke magana zai ce an dakatar ɗin, hakan ta yiwu, Amerika ta cimma burinta, an taka wa Iran birki, birkin da aka taka wa mahukuntan Iran sun taku, sun ƙara, sun kasa gaba, sun kasa baya ne. To kaga amsa ita ce a'a. Saboda ai abin da zaka tabbatar da cewa ko a jiya ko shekaran jiya na faɗa, na ce abin da ya kamata duniya ta gani, Trump ya kamata a bashi wannan kyauta ta Nobel wadda take a matsayin babban makareci a duniya. Yaƙi na kwana 12 da aka yi a shekara ta 2025, kamar yadda Trump yake gaya duniya, yana cewa mun kawo ƙarshen duk wani shiri da duk wani yunkuri wanda mahukuntan Iran suke nan ba za su mallaki makamin kare dangi ba. Da mun yi amfani da abin da ake kira buster bunker planes na yaƙi, jiragen da suke fasa ƙarƙashin ƙasa, su samu abin da aka ɓoye a ƙasa, su lalata duk wata maɓoya ta gidan ƙasa. To lokacin da ya faɗi wannan, ai bai kamata yanzu a yanzu kuma mu ji Trump ya bujiro yana cewa wai sai Iran ta dakatar da shirinta na mallaka makamin kare dangi. Banda ma haka, har sai ta ɗauki sinadaran gabaki ɗayansu ta miƙa wa Amerika, ta ce gashi nan, mu da makamin kare dangi mun yi ban kwana, ba za mu sake kera ba. Kaga in ka ɗauki wannan magana yanzu da claims ɗin da Trump ya yi a baya, to ka tabbatar da cewa babban makareci ya tabbata a White House. Saboda haka wannan wani abu ne wanda yake idan propaganda ce, propaganda ba ta aiki akan Iran ba. Kuma abin da yake cewa wai yana yabawa mutanen Iran cewa suna dab da samun wani yanayi dan an daidaita za su yi wani ɗan ganye da Amurka. Ba a ɗanyen ganye da Amurka a dole. Ba a ga ƙwarai da gaske. Ba a gaba da Amurka a dole. Ba a zaman ɗasawa da Amurka a dole. Abu ɗaya ne.
Wato ba ta da tabbas.
Ya ba ta da tabbas, interest ɗinta, bukatarta da muradanta su ne kaɗai ba za su canja ba. Ai hikimar da yake so yanzu a yankin Gabas ta Tsakiya, ai ba kadangaren bakin tulun da ya zame masa ɗaya a makogaro tamkar mahukuntan Iran. Kaga yana nuna musu cewa in kun yi ƙoƙari, kun yi shugabannin ku bore, an samu regime change, an canza gwamnati, to za ku ji daɗi a hannun mu a sabuwar alaƙa. Ai abin da yake nufi kenan. Kaga idan ka tsaya ka duba kenan, za ka ga cewa ai Iran ita ce kaɗai ta rage wa America a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya. Kaga kenan idan aka mai da Iran kamar su Saudi Arabia, kamar irin su Kuwait, kamar irin su Bahrain, kamar irin su Oman, kamar irin su Qatar, kamar irin su United Arab Emirates, ƙasashen daular Larabawa, to kaga flatly idan ka duba Gabas ta Tsakiya ta America ce.
Koma hannun.
Ta koma hannun America. Shi yasa ita kuma Iran ta ƙi yadda ta bend, ta ƙi yadda ta sadda. Kuma duk wannan ihun da ashe kenan fafutukar da suka yi wajen ƙara inganta juyin juya halin da suka yi na musulunci shekaru 47 da suka wuce ya tashi a banza kenan. Ba wanda zai yadda ya wahala shekara 47 daga ƙarshe ya gudu ya balladansa. To saboda haka idan ka duba, Abubakar Gwagwarwa, wannan maganganu ne daga bakin Trump.
Dan shi yanzu Trump ya zama ƙuli-ƙuli ne, ko ina gaba ne, baya da focus, baya da alƙibla, kuma baya da moral compass.
Yayin tattaunawarsa da wakiliyar BBC ya ce Eh, ya ce wai komai yana tafiya kamar yadda shi ya tsara a yaƙin da suke tsakaninsu da ƙasar Iran.
Ko Lyse Doucet ce? Eh, a to in ya ce mata komai yana tafiya yadda ya tsara, to kuma komai yana tafiya a yadda duniya take ganin ya kamata ya fi. Tun da aka fara shugabanci, tun daga lokacin yaƙin duniya na biyu a shekara ta 1945, Amerika ba ta taɓa samun karyewar manufofinta a ƙasashen duniya, musamman a yankin Gabas ta Tsakiya, kamar yanzu. Ta samu wani abu da ake kira foreign policy coup, wani juyin mulki ne ta manufofin Amerika a duniya, saboda ba wani lokaci daga lokacin da aka fara yaƙin cacar baka zuwa yanzu da ake tunanin abokan hulɗar Amurka, ƙawayen Amurka, Amerika za ta jagoranci wani majalisin yaƙi da wata ƙasa don biyar buƙatar ƙasashen yammacin duniya, a ce yau ƙasashe kamar su Birtaniya, kamar su Faransa, kamar su Germany, kamar su Spain da sauran ƙasashen yammacin duniya su juya mata ba. To idan ka kalli maganar a matsayin cewa ai an yi defeating ɗin concept na foreign policy na America, wato ma'ana an kusan daƙile manufar tafiyar manufofin America a ƙasashen waje. Wane ne major contributors? Su wane suka ba da goyon baya America ta faɗi a manufofinta? Birtaniya tana ciki, Faransa tana ciki, Germany tana ciki, sauran ƙasashen yammacin duniya suna ciki. Domin a batun kikikakan da ake a Hormuz, ai ba su ba da kai bori hau ba. Ai kullum idan ka kalli magana da Prime Minister na Birtaniya yake kiyasta mai, yake cewa ya kalli abin gaba ki ɗaya san it is not a British war, ba yaƙin Birtaniya ba ne. Yace it is purely an American war. Yaƙi ne da Amurka take. Kuma fahimtar Trump suka yi, in kullum za su yi raka shi akan biyan buƙata ta kashin kai, su kullum yaƙi za a ci da su, ƙarshe in an ci yaƙin sai a ba su da
Amma ya zarge su da cewa matsorata ne, shi yasa suka ƙi shiga cikin yaƙin su tallafa masa.
A to menene na tsoro? Lokacin da aka yaƙi Saddam Hussein, Amerika ba ta nemi goyon bayan ƙasashe 31 ba, har ita ta 32 aka zo aka fidda mutum guda ɗaya, shugaba ƙasa guda ɗaya da ya mamaye wata ƙasa ta makociyarsa, wadda historically ma a bisa ga tarihi ƙasar gaba ɗaya take a haɗe tsakanin Kuwait, wani yanki na Kuwait ɗin, da kuma Iraq ta Saddam Hussein. Amma su a wannan lokacin, inda rashin tsoro ne, Amerika ita kaɗai gayya da sai ta yaƙi Saddam Hussein a lokacin da ya shura. Amma sai da suka nemi haɗin kan ƙasashe 31. Maganan matsorata ai bata taso. Ganewa suka yi ba su da wani interest a ciki. Ganewa suka yi ba su da wata dukiya a Middle East wadda ta taka kara ta karya. Ganewa suka yi Amerika suke tayawa yaƙi domin ta cimma buƙatunta. Ai gane shin da aka yi shi kuma yake so ya musu wata lamba wadda ƙila yana ganin duniya za ta kalle su da tokar kunya, shi yasa yake wannan furuci, amma magana ba ga take ba.
Ma'aikatar ƙasar, wato ma'aikatar tsaron ƙasar Amurka da ke Pentagon, ta ce dakaranta sun samu nasarar kama wani jirgin dakon mai wanda yake na Iran ne a wato Indian Ocean. Ya kake kallon wannan? Galaba ce suka yi koko propaganda ce koko mai abin da yake nufi?
Ko propaganda ko ba propaganda ba, kafin su yi haka sai da ita kanta Iran ta lalata katin jirgin mallakin Amurka. In ma a matakin ramo gayya ne, kamar dan bal ne a jaraga, ka ci ni ɗayan ci kaɗai a haka kare. Saboda haka babu wani. Kuma in ka duba ita Amurka, bai kamata ma, abin kunya ne ta riƙa ma claiming din victory, tana cewa ta yi nasara kan Iran.
Abin kunya ne.
Abin kunya ne. Saboda abin da ya sa zama abin kunya, Amerika ɗin nan da shugabanninta su suke ikirarin cewa ba wata super power a duniya wadda take Amerika ƙarfi. To shikenan, a matsayin ku da ƙasa da kuke kallon kanku cewa kun fi kowa ƙarfi a duniya, shikenan dan sun yi nasara a wani bigire guda ɗaya, to sai a ɗauka cewa abun a kamar mutum ne wanda ya kwanjinsa ya kai kwanji, suna rigima da ɗan yaron da bai daɗe da yi masa kaciya ba ko shayi, shikenan sai ka dunkure shi ya ɗan kai taga taga ko ya faɗi. Duk girman ka da kwanjinka, sai ka je gari kana yi kuwa kana ca a ni na ka da ɗan yaron nan. Abun kunya ne. In gaskiya ne, kamar da sa'anka. Sannan kuma yaron nan ya ci galaba a kanka, ba zai lissafu ba. Kuma yaron nan shi ya zame maka kadangaren bakin tulu. Ji ihun nan da Trump yake, ina so in tabbatar da masu kallon mu, babban abun kunyar duniya yake gudu yau a wayi gari Iran ta zame wa America second Vietnam, Vietnam ta biyu, tun wadda aka yi a lokacin shekarun 1960, lokacin shugaba Lyndon Johnson. To a tun daga wannan lokacin, kaga inda suna koyon darasi daga tarihi, da ba su bari yanayin ya kai wannan yanayin da ake ciki ba. Saboda haka duk wani rara gefe, duk wani ke faɗi, Duk wani propaganda da America da Donald Trump za su yi sun faɗi ba nauyi. Za su daɗe shekara da shekaru ba su farfaɗo daga raunin da Iran ta yi musu ba ta fuskar diplomasiya.
Ga wani batu kuma da ministan harkokin tsaron ƙasar Isra'ila yake cewa wai amincewar ƙasar Amurka kaɗai suke buƙata domin su kawo ƙarshen Iran baki ɗaya.
Isusuwa?
Isu Isra'ila.
Eh, amincewar me?
Amincewar ƙasar Amurka suke buƙata. Za su lalata ƙasar Iran gabaki ɗayanta.
Ita Isra'ila?
Eh, ita.
To menene na amincewar?
Eh, wai wataƙila ko umarni suke.
Maganar ai babu kan gado da a kanta. Duk wannan proxy war ne fa ake yaƙi ake domin a shimfiɗawa Isra'ila wani gwadabe da za ta zo ce mulki a Middle East. Gwadabin kuma daga ƙarshe zai zama fa'ida ga Amurka ɗin. In Iran, idan Isra'ila ta yi nasara a kafa Greater Israel, wannan burin nata na ta faɗaɗa iyakokinta a Middle East. Ai dan tabbatar da cewa duk wannan ƙasashe da suke yankin Gulf, a tabbatar da cewa an musu ƙaimi gaba da baya, sama da ƙasa, yadda ba za su iya resisting ba, ba za su iya samun wani abu na bijirewa ga bukatun Amurka ba. To kaga in har ita Iran ya kasance kamar yadda Amurka take cewa wai za su ji daɗi idan aka wayi gari babu waɗannan shugabanni masu juyin juya hali. To tambayar a nan ita ce, wanda ya gina akan aƙida shekaru 47, al'ummar ƙasa suka gina a goyon bayan shugabanninsu duk matsin da ake ciki. Yau inda propaganda da wannan wato kusan yekuwa da ake ta regime change, ta sauya gwamnati, tun lokacin da aka yi zanga-zanga a baya, to da ta yi aiki, bai kamata a ga Iran a irin halin da ake ciki ba. Sai gashi 'yan ƙasar suna fitowa, maimakon ma a ce sun yi wa 'yan shugabannin su bore, zanga-zanga suke ta goma shugabannin su a tsakiyar da ake wannan yaƙi. To inda da hankali da hangen alƙibla, me zai kawo Trump ya fahimci Iran ta wannan hanya?
A wani taron manema labarai an jiyo Trump ɗin yana magana cewa shi ba zai yi amfani da Nukiliya a kan ƙasar Iran ba.
nukiliya ba.
Wai me yake nufi da wannan kalamai na shi?
A to ai ka san da an yi wato ko inda zaka gane, ya kamata mutane su gane wane ne Trump. Ai da farko ya ce muna tunani in ta kama za mu yi amfani da makamin nukiliya. To kuma shi makamin nukiliya ɗin nan, tun daga lokacin da aka ƙirƙiri makamin kare dangi aka gwada shi a shekara ta 2045, Amerika ce ta fara testing nukiliya. Amma ba a taɓa amfani da shi a zahiri ba a wajen yaƙi tsakanin ƙasa da ƙasa. Ba a yi amfani da shi kafin yaƙin duniya na ɗaya, babu shi. Lokacin yaƙin duniya na biyu aka gwada shi. Ƙasashe manya na duniya suka mallake shi. Rasha ta mallake shi. Amerika ta fara mallakarsa. Rasha ta biyo baya, Birtaniya ta biyo baya, Faransa ta biyo baya, China ta biyo baya, India ta biyo baya, Pakistan ta biyo baya, North Korea ta biyo baya da sauran ƙasashen da suke da shi. To kaga idan ka duba, babu ɗaya daga cikin rikice-rikice da aka yi na rashin jituwa ko inda yake da buƙatar amfani da ƙarfin soja wanda aka ga wata ƙasa ta sha ƙundum ta ce bari ta yi amfani da makamin ƙare dangi. Ai an kira shi makamin ƙare dangi, ashe ba dangin da ake targeting ba makamin ƙare dangi sai ƙara. Ai dangi aka ce, ba specification ba.
Ba specification.
Saboda haka duk inda aka yi amfani da makamin ƙare dangi, wani global war ne, yaƙi ne na duniya wanda illolinsa kuma za su shafi duniya gabaki ɗaya. Da su da suke tunanin amfani da shi, da wanda za a yi amfani da shi dan shi, da wanda ma babu ruwansa yana gefe, duk babu wanda zai kuɓuta.
Kowa sai ya
Kowa sai ya ji jiki. To saboda haka babu wannan magana, ba taɓa amfani da nukiliya bomb ba. Ai lokacin da aka rigima da Rasha da Amurka akan ƙasar Cuba, ai ba abin da ba a yi ba na barazana tun wannan lokaci za a yi amfani da makamin ƙare dangi. Bai yiwu ba, ba a gwada ba, ba taɓa gwada shi. Nan kusa ba a isa a gwada shi ba. Saboda dama ai kwanakin baya na faɗa na ce wannan ma Trump ɗin ƙarya yake. Kuma sai gashi yanzu Trump ya mi ara koma baya. Wai ita America ba ta da tunanin amfani da makamin ƙare, wanda a can baya kwanaki kaɗan ya yi barazanar cewa America za ta yi amfani da makamin ƙare dangi.
ya yi barazanar
Shi yasa na ce a bashi kyautar Nobel, ya cancanci ya zama babban commander in chief na makaryatan duniya.